Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dajin Shiga da Shiri. Littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirye Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Yaƙi mai tsanani ya kaure, gurin ya hargitse ta ko'ina, Zinariya kutsawa take cikin tarin maƙiya tana tura su kiyama. Lamarin ya munana kuma ya ta'azzara, inda jama'ar aljannu suka riƙa yi wa Zinariya ƙawanya, suna kai mata miyagun sara da suka, amma sai Zinariya ta riƙa zillewa gami da gocewa tana maida musu da martani. Sam Zinariya ba ta kai sara ko suka a banza, a duk lokacin da ta kai sara to fa sai ta datse kawunan maƙiya masu yawa, in ko ta kai suka aljannu 10 fiye da haka suke kamawa da wuta su ƙone ƙurmus. Duk da irin kisan gilla game da kisan kiyashi da Zinariya ke yi wa jama'ar aljannun nan, to fa ba sa karaya balle gazawa, domin daɗa afka da suke cikin baƙin rai da burin ɗaukan fansa. Wayyo! Ko da masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i, yaƙi ya yi ƙamari, jini ya kama ko'ina. Gawawwakin aljannu suka yawaita, inda ita kuma Zinariya ta fara sarewa gami da gajiya. Domin Hausawa na cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai shugaban aljannun nan, wato shugaba Diksar, ya kwarara ihu ya ɗaga murya yana cewa, kai Banu Jinnu, lallai ku sani wannan yarinya ta yi mana mugun ɓarna, ta mai da matanmu zawarawa, ta mai da 'ya'yanmu marayu, ta raba soyayyar da ke tsakanin samarinmu da 'yan matanmu, sannan ta raba 'yan uwantaka, ta raba abota ta hanyar kashe mana mazaje. Ya ƙara ɗaga murya ya ce, lallai in har ba mu kashe wannan tsinanniyar yarinya ba, to ku sani tsinuwa da la'anta daga ababen bautanmu za su riske mu, kuma ku sani daga yau tarihin jarumtarmu zai ƙare a duniya. Za ta yi mana dariya a ce 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 12 zuwa 13 ta rusa mana daularmu, ta wargaza mana alfaharinmu, ta kuma rusa mana tarihinmu, sannan ta shafe ahalinmu a doron duniya. Ya ƙara ɗaga murya yana cewa, kai Banu Jinnu, ku afka mata da ƙarfinku game da dagiyarku na ƙarshe domin ku datse mata rayuwarta. Hoho! Jama'ar aljannu suka yi ruri gami da kururuwa, suka yi ƙomaji, baki ɗayansu suka yi ƙundumbala suka afka wa Zinariya da wani irin yaƙi mai taken a mutu ko a yi rai. Tanƙari. Nan fa suka yi wa Zinariya sara da suka a lokaci guda, masu da takubba da ba za su ƙirgu ba, inda Zinariya ta tsaga ihu game da daka tsalle, ta kakkaɓe hare-haren nan da ƙafafunta da kuma takubban da ke hannunta. A haka ta ƙure tsawonsu, sannan ta dire a bayansu. Duk da haka sai da aka soke ta da tsinin mashi 10, saran takubba 5, tsananin masifar zafi da zugi. Sai Zinariya ta durƙushe a bisa gwiwowinta, kanta a ƙasa, tana dogare da takubbanta guda biyu, jini na tsiyaya a jikinta, inda su kuma jama'ar aljannu suke kashe kawunansu da sakamakon mummunan harin da suka yi wa Zinariya, idanunsu a rufe, da yawa sun faɗi matattu. Sannan a tare kuma a lokaci guda suka juya suka fuskanci inda Zinariya ke durƙushe cikin jini male-male. Sai shugaba da kusur ya bushe da dariya, a ƙarshe ya kurma ihu ya ce, da kyau mazaje, kun illata maƙiyarku, kun mata mugun raunuka, kun kashe mata duk wata laka na jikinta. Lallai duk hatsabibancinta da shaiɗancinta ba za ta iya amfana wa kanta komai ba. Lallai ku yi shirin ɗaukan fansan kisan 'yan uwanmu da ta yi mana, mu datsa ta gida-gida sau fin ƙirga. Ya ɗaga murya ya daka mun tsawa da ƙarfi ya ce, ku je mazaje, ku yi mata kisan gilla wanda zai zamo tarihi ga 'yan baya. Ho a tare kuma a lokaci guda jama'ar gajejjerun aljannun nan masu rafka-rafkan kai suka kwarara ihu gami da ƙarajin fusata, suka karci ƙasa da takubbansu, sannan suka yi ruri iska, suka sari iska, suka yi wani fitan kibiya, suka yi kan Zinariya tamkar za su yaƙi duniya. A hankali Zinariya ta ɗago kanta ta kalli tahowarsu, sai ta saki takubbanta, sannan ta damƙi ƙasa da hannuwanta biyu.
Ta shafe ilahirin jikinta tare da ambaton wasu kalaman tsafi. Ɗanƙari, lallai tsafi gaskiyar mai shi ne, domin cik jinin da ke zuba a jikinta ya tsaya. Sannan wani sabon ƙarfi ya ratsa ilahirin sassan jikinta, ta ji kamar za ta iya yaƙar duniya. Ai sai ta kwarara ihu, sannan ta durƙusa ta rarumi takubbanta, ta saɓi karanto wasu warkoki daga kundin tsatsuba. Zumbur ta miƙe ta yi wani jijjiga game da girgiza, ta rabka ihu ta fita a guje ta tunkari tarin maƙiyan da ke dab da afka mata. Ita ta afka musu, ta yi musu diran mikiya, ta fara gudanar da sana'arta, ta zamo dillaliyar mutuwa, ta riƙa shiga tsakanin rai da rayuwa, ta riƙa raba gangar jiki da ruhi tamkar rama. Haka Zinariya ke tsarge mazaje daga sama har ƙasa, in ta riƙa kareraye ƙasusuwan aljannu tamkar mahauci. Yadda lokacin da aljani Diksar ya kwarara ihu ya yi kan Zinariya domin ya ɗau fansar kisan yaransa, sai suka kacame da yaƙi. Tabbas aljani Diksar ba ƙaramin sadauki ba ne, kuma ba ƙaramin hatsabibi ba ne, domin ya tasa Zinariya da mugun hare-hare, sara da suka yake kai mata ba ƙaƙƙautawa, ba shi da wani buri face ya ga ya kashe Zinariya, inda ita ma ta himmatu wajen karewa gami da mai da martani danƙari. A kowane fanni inda aka ce gwani da gwani, shu'umi da shu'umi sun haɗu, to fa al'amari yakan ba da citta mai yaji, domin yaƙi ne ke gudana tsakanin shugaba Diksar da Zinariya, wanda ake gwada tsantsan jarumta da gogewa a fannin yaƙi. Shi kansa aljani Diksar ya sha mamaki ganin ƙaramar yarinya kamar Zinariya ta gogu a fannin yaƙi. Kai sara da suka da kuma iya kare hari a kowane hali ga miyagun bara na masifa. Kai ko da aka ɗauki tsawon sa'a guda ana wannan yaƙi, lamarin ya ɗau zafi, yaƙin ya sauya salo ta yadda dukkansu suka zama kamar birai, suka riƙa farmakan juna a sama suna wani tsalle gami da ƙaraji suna yaƙar juna. A wannan salon yaƙin ne suka daka wani wawan tsalle suka tashi sama, wanda dukkan sai da suka yi alkafira a sama, sannan suka yi ma juna sara a lokaci guda ɗan gari. Ai sai kowannensu ya nasarar daɓa ma abokin karawansa takobi. Aljani Diksar ya sari Zinariya a goshi, inda goshin ya dare, jini ya yi tsartuwa, ita kuma Zinariya ta lafta masa sara a ƙirji. Ƙirjinsa ya dare, ta karya mar ƙasusuwan ƙirji da dama. Tsananin masifar zafi a tare Zinariya da aljani suka kwarara ihu suka duro ƙasa a tare, kowannensu jini na zuba kamar an yanka ƙatuwar dabba. Zinariya ta buɗe jakarta ta ɗebo wani garin magani ta zuba a rauninta, jinin ya rage zuba, sai ta sa wani farin ƙyalle ta ɗaure goshinta, sannan ta gyara tsayuwanta da kuma riƙon takobinta, inda shi kuma aljani Diksar bai ma rauninsa komai ba face cika gami da kumburi yana wani huci. Tabbas ransa a ɓace yake, domin da rabon da a ce ya goga yaƙi da wani jarumi ko aljani dodo ko wani mugun ƙwaro yi masa tabo shekara 40 kenan. Amma yau gashi ƙaramar yarinya ta yi mai mugun rauni gami da miyagun duka da ta yi mai. Ya riƙa cika yana batsewa yana wani huci kamar namijin zaki. Zina ta kalle shi ta bushe da ce, kai aljan, kana takaici ne ƙaramar yarinya 'yar shekara 13 ta karya ma tarihinka na shekaru 40? Ran aljani ya daɗa ɓaci, zuciyarsa ta riƙa tafarfasa. Zina ta daka masa ta ce, kai tsinanne, lallai ka sani ba ma karya ma tarihi ba, tabbas a yau sai na shafe tarihinka, domin a wannan karan kashe ka zan yi murus har lahira. Ho ho! Aljani ya hassala ita karkare ya kwarara wani sakaran ihu wanda sai da kaf ilahirin tsaunin ya ɗau rawa yana wani girgiza tamkar tsaunin zai ruguje. Ya ƙara rafka ihu ya sheƙo a guje ya tunkari Zinariya a haukace, idanunsa a rufe da niyyar farke cikinta. Ko motsi Zinariya ba ta yi ba har ya iso gare ta ya kawo mata makahon sara mai taken a sauka lafiya. Amma cikin gwaninta sai Zina ta yi wani tsalle gefe guda ta isari iska ta kwarma ihu ta yo kan suna haɗuwa, ya ƙara kai mata sara ta kare takobinta. Cikin hanzari ta yi amfani da mashi ta soki idonsa.
Take ta fasa idon nasa, aljani ya kurma ihu ya kawo mata sara a bakance ta kauce, ta ƙara tsira masa tsinin mashi a ƙirji. Wani tsinannen zafi ya ratsa shi, ya saki takobinsa gami da rabka ihu ya fita a hayyacinsa, ya kama buge-buge. Kawai sai Zinariya ta ja da baya ta sheƙo a guje ta daka tsalle, sai ga ta a kafaɗar aljani Diksar. Ta ƙara yanka tsalle ta yi sama ta ƙure masa tsawo, sannan ta wulƙita jikinta ta juyo kanta na kallon kansa, ƙafafunta suka kalli sama, ta soka wa aljani Diksar takobi a tsakiyar kansa. Tsananin zafi ya kwarara ihu. Zina ta dire ƙasa ta kama ƙugu tana kallon aljani Diksar, kawai sai ya sulale ƙasa matacce. Zina ta yi murmushi. To a sannan ne gajiya ya rufe Zina, ta ji ba za ma ta iya tafiya ba. Take jiri ya fara ɗibar ta. Kawai sai lu ta zube ƙasa inda duniyar ta fara juya mata. Da ƙyar ta ji jikinta, ta nufi wata ƙatuwar bishiya domin ta ɗan huta, ta yi kanta magani. Kayya! Neman duniya, ɗaukaka ko sarauta akwai wahala. Domin tana jingina da bishiyar nan sai ta fara jin wani irin ƙara a sararin samaniya danƙari. Ai tana ɗaga kanta sama sai ta yi arba da wasu miyagun mikiya maka-maka suna shawagi. A ƙarshe suka nufo ta. Hankalin Zina ya tashi ganin maka-makan mikiyoyin nan a sararin samaniya suna shawagi. A lokaci guda kuma suka nufo ta da niyyar daka mata wawa. Tabɗijam. Maganin maƙi gudu ban kashi, sannan wuya mai sa tuna komai. Ai sai Zina ta miƙe ta zare takobi ta ja da baya ta yanko a guje ta daka tsalle, sai ga ta a sararin samaniya tamkar tsuntsuwa, ta afka wa mikiyoyin nan da sara, inda su kuma suka kai mata wabta. Nan fa yaƙi ya sarƙe tsakanin mikiyoyin nan da Zina a sama. Wayyo! Yaƙin sama sai ɗan gata, cin hakin sama sai rabon tsuntsu, domin tamkar tana kaɗo 'ya'yan mangwaro haka ta riƙa tura su kiyama. Ana cikin wannan dambarwa ne wata ƙatuwar mikiya ta sa fiffike ta mako Zina. Tsananin ƙarfin dukan sai da Zinariya ta faɗo ƙasa, takobinta ya suɓuce, ta neme shi ta rasa. A tare wasu manyan mikiyoyi guda biyu suka yo mata zuru, suka yo mata sura. Zina ta gungure gefe guda ta kama suburbuɗo wasu kalaman tsatsuba ta daki ƙasa, take wani baƙin mashi ya bayyana a hannunta. A lokacin ne wata mikiya ta kawo mata shura. Zinariya ta kwarma ihu ta soka wa mikiyar mashi, take ta kama da wuta. Nan fa Zina ta cigaba ta kashe su babu sassauci, domin har wani tsalle take yi tana sare kawunansu game da tsire su. Kankace haka gawawwaki maƙiya sun yawaita, adadin yawansu a sama ya ragu, inda suka tsorata suka yi sama sosai suka riƙa shawagi a sama. Su kansu suka ba su su ba sauko ba kuma su ba su tafi ba. Tabbas Zina ta jigata, domin mikiyoyin nan sun mata miyagun raunuka. Jini ya riƙa zuba a jikinta, ta zamo abin tausayi. Lokacin da ta ga kanta sama ta ga har yanzu tsuntsayen nan suna nan suna shawagi a sararin samaniya, sai ta fahimci wani abu cewa tsuntsayen nan sun ƙi tafiya ne, suna jiran Zina ta faɗi ƙasa sannan su daka mata wawa su cinye namanta. Ko da ta fahimci haka sai ta yi wani murmushi, ta sanya hannu a gadon bayanta ta ciro wata baka da kwari ta jera kibbau sama da 50, sannan ta taɓe bakar ta ambaci wasu kalaman tsatsuba, sannan ta kwarara ihu ta watsa harbi a tare kuma a lokaci guda kibbau ɗin nan suka fita suka watsu a sama, kowace kibiya ta nata guri ta je ta soke mikiya guda. A tare mikiyoyin suka yi bindiga suka tarwatse, namansu da gashinsu ya riƙa sauka ƙasa kamar saukar ruwan sama. Naman tsuntsayen nan suka bazu a ƙasa. Zinariya ta tsaya a tsaye tana rangaji tamkar ta sha giya. Take ta baje a ƙasa ta kife tana fitan numfashi ɗaiɗai tamkar za ta mutu kar ubancan. Lokacin da Zinariya ke cikin wani hali na tsananin mutuwa da rayuwa, kawai sai ta ga ɗaiɗaikun naman tsuntsayen nan na tsalle suna haɗuwa a waje ɗaya. Zinariya ta zuba ma lamarin idanu a gabanta, naman mikiyoyin nan suka haɗe suka cure guri guda a lokaci guda kuma suka tashi wata shirgegiyar mikiya. Nama zalla ba gashi, daga baya dukkan gashin ya koma jikin mikiyar. Ta yi wani miƙa gami da fuffuka, ta yi wani yunƙuri, wata baƙar guguwa ta tashi, girman mikiyar nan ta yi girman ingarman doki. Kai tsaye mikiyar ta nufi Zinariya. Wayyo! Zina ta yi yunƙurin miƙewa amma ina, ta riga ta jigata, ta kasa aikata komai.
Kamar walƙiya, mikiyar ta suri Zinariya ta yi sama da ita, luluƙa sama ta ɓace a sararin samaniya. Al'amarin Gimbiya Moya kuwa tana tafe a cikin dokar daji. Gudu take bisa wani dokinta mai suna Ra'iz. Gudu dokin yake irin na mamaki, domin idan ya gilma ba ka ganinsa, sai dai ka ga wulƙil kamar walƙiya. Tsananin gudun dokin nan ya zarce tunanin ɗan adam, domin komai girman rami tsallake shi yake, haka yake haye tsauni komai tsawonsa, haka dokin ke keta gudu. Komai zurfinta ya wuce. Ita ko Gimbiya Moya tana manne a bisa dokin, ba ta da wani buri face ta ganta a farin dutse domin ta yi arba da Jajira asiri ta ƙare. Sai ta ɗauko wani madubin tsafin ta shafe shi game da ambaton kalaman tsatsuba. Tuni hoton Jajira ya bayyana, ta ga nasarar da Jajira ta samu akan aljani Ifritu mai gadin baƙar takobi, ta kashe shi, ta mallaki baƙar takobi. Sannan ta tunkari rijiyar Zuzuru domin ɗauko hular yaƙi na Sarki Maliku Saifi Ibn Ziyad Zanin. Sai hankalinta ya tashi, ta kwarara ihu, ta ƙara wa dokinta ƙaimi, tsabar gudu har yana tashi sama. Tana cikin wannan balahiran gudun ne sai ta yi arangama da wata tawagar shaiɗanun mataye wanda samansu suna da siffar kyawawan mata, amma iya ƙasan cibiyarsu zuwa ƙwanƙwasonsu na macizai ne. Suna da matuƙar yawa, suka tare hanya. Dokinta Ra'is ya ja ya yi tirjiya ya tsaya inda Gimbiya Moya ta ƙare musu kallo cikin mamaki. To jama'a, a yi mana haƙuri, mun rasa wani ɓari daga ɓarin wannan littafi, za ku ji mun tashi a wani waje daban. Ai ko da wannan wuta ta babbake macizai marasa adadi, sai shauran macizan nan suka kwarara ihu a tare suka diro ƙasa, sannan suka yi girgiza suka rikiɗe suka zama wasu furɗa-furɗan macizai, suka riƙa kawo ma Gimbiya Moya sara, inda ita ko ta riƙa tsalle tana kai musu sara da suka da tsirin takobi. Kayya! Yaƙi mai tsanani mai tada hankali ya sarƙe tsakanin macizan nan da Moya. Sai ka suka ɗauki tsawon sa'a ɗaya suna dambarwa, amma babu wanda ya yi ma wani koda ƙwarzane. Kai! Moya ta fusata, sai ta saɓi karanto wasu kalamai daga sirrikan tsafi. Kawai sai takobin ta sauya launi daga fara ta koma jajajir kamar an zaro ta a cikin wutar ƙira. Ta afka wa macizan nan da sara da suka. Ho! Ai faruwan haka sai lissafi ya canza kamar goji kamar ɗanyen kara, haka Gimbiya Moya ta riƙa tsirge macizan nan tana kille kawunansu. Lallai fitina a kwance take, kuma mai taso ta tsinanne ne, domin macizan nan sun san sun taɓo tsuliyar dodo, don kisan da Gimbiya Moya ke yi musu ya firgita su kuma sun tsorata. Inda suka ja da baya suna mata kallon Iblishiya. Gimbiya Moya ta ƙare musu kallo, sannan ta bushe da ce, "Kai ƙananan ƙwari, shin kun karaya ne ko ko za ku sake shiri ne?" Sai gimbiyan macizai ta fusata ta cika ta batse, tsananin fushi sai da ta kurara ihu. Kan ta nuna Moya gami da daka mata tsawa ce, "Ke tsinanniya, lallai kin nuna mana hatsabibancinki game da shaiɗancinki, amma ki sani ba ki nasara a kanmu ba, kuma ba za ki taɓa yi ba. Tabbas a wannan yanki namu za ki mutu." Sai da daki ƙasa take suka ɓace. Gimbiya Moya ta murmushi ta ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lallai babu wani mahaluki da zai iya tsaida ni, domin ni annoba ce mai tarwatsa birane, kuma damusa nake ba ni da sabo, kuma cinnaka nake ban san na gida ba." Ta daka tsalle ta haye ingarman dokinta, ta ci gaba da tafiya cikin izza gami da nuna isa. Sai da Gimbiya Moya ta tafiyar sa'a 2 cir ba tare da wani abu ya taso mata ba. Kwatsam sai ta ji yanayin dajin ya canza daga yanayi mai kyau zuwa mummunan yanayi. Wani masifaffen zafi gami da wari ya gauraye ilahirin dajin. Cik Gimbiya Moya ta tsaya ta ƙare ma dajin kallo, sai ta sa fuskanta kudu ta tsaya cir kamar an kafa ta a wajen, tana zazzare idanu gami da bubbuɗe hanci. Kunnuwanta na motsawa tamkar karen farauta yayin da ya jiyo ƙamshin tsawon daƙiƙa 12 babu wani motsi, amma bayan daƙiƙa 15 sai aka rangada guda mai tsananin ƙarfi, inda gudan ta karaɗe ilahirin jejin baki ɗaya. Kayya! Ai sai ga sarauniyar macizai, Sarauniya Zuzziya, da tarin dakarunta maza da mata, dukkan sun bayyana ne a siffar mutane, sai dai ilahirin gashin kansu macizai ne.
Ko suka bayyana suka yi sahu-sahu, sai sarauniya Lulluya ta daka ma Gimbiya Moya ta ce, "Ke Shu'uma, ke wace ce kuma 'yar wace ce, sannan daga ina kike kuma ina za ki? Lallai ki sani ko ke wace ce, mutum ce ko aljan, dabba ce ko dodo, to fa ba makawa yau ce ranar mutuwarki." Ta ɗaga murya ta ce, "Ya zama dole in kashe ki domin ɗaukan fansar rayukan jama'a ta kika yi. Sannan ki fitar ma da 'yata Gimbiya Zalula, sannan kin fitar wa da 'yata Gimbiya Zalula jini." Jin haka ya sa Gimbiya Moya ta kwarara ihu, a ƙarshe ta daka ma sarauniya Lulluya tsawa tana cewa, "Ke sarauniyar macizai, lallai ki sani ko ni wace ce, daga ina na fito kuma ina za ni, wannan ba shi da wani amfani a gare ki da jama'arki. Domin sani na bala'i ne kuma inda za ni masifa ne." Ta ɗaga ta ce, "Kawai zaɓi biyu zan baki ke da jama'arki, ku durƙusa ku nemi albarkata, to sai in bar ku ku rayu danƙari." Waɗannan kalamai na Gimbiya Moya sun yi matuƙar ƙona zuciyar sarauniyar aljannu Lulluya, ta kwarara ihu ta daka wa jama'a da ce, "Kai mazajen fama, ku kashe min yarinyar can kisa na wulaƙanci." Dakarun suka rabka ihu suka yi kan Gimbiya Moya, kawai sai ta afka musu da sara da suka, amma wani abin da ya ba Gimbiya Moya mamaki shine duk makamin da ta sari dakarun sarauniya Lulluya sai ya lalace ya narke ya zama ruwa danƙari. Sai da Gimbiya Moya ta gama amfani da makamin da ke jikinta wajen guda 110 duk suka lalace, sai ya zama ko allura babu a tare da ita. To a lokacin ne fa ta fuskanci waƙi'a da masifar macizan nan, take suka shiga mata miyagun sara da suka ta ko'ina, suka riƙa jera mata miyagun sara tare da suka, inda ita ta goce gami da zillewa cikin zafin nama irin na walƙiya, tana maida musu da martani ta hanyar gabza musu naushi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku littafin Dajin Shiga da Shiri, littafi na uku, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi. Kada a manta an saurari littafin daga bakin ni Shirayu Usman Inkiya na basan a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.